العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Asabar 2 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 12 ga watan 6 na miladiya 2021. Cikin wannan jilsa da muke tattaunawa a cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi ta'sil Ruhul Adab. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin Shura TV ta Dariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Aminu Mai Diwani, ko shafin Zuladaini Yusuf, ko Malam Kabiru Sanusi, ko Awwalu Diwani Diwani. Hakanan waɗanda suke tarawa da mu a manhaja ta YouTube, shafin Amina A ko kuma Aminu Mai Diwani, ko waɗanda suke samun waɗannan karatuttuka ta muryoyi a shafi na WhatsApp da Telegram da dukkanin sauran waɗanda suke nashar wannan al'amura a sassan duniya. Allah ya saka kowa da alheri. Wanda yake kallon mu yanzu kai tsaye, mun wayi gari a cikin jihar Kaduna a wani gari Kunkumi, inda muka zo murna ta wani ɗan uwa namu wanda ya samu karuwa ta aure. Mu ne masa murna, Allah ya saka masa da alheri kuma Allah ya ba da zaman lafiya. Alhamdulillah, muna cikin wannan baiti, a baiti na 97. Idan masu bin mu ba su manta ba, tun daga kan baiti na 88, inda Maulana Shehul Islam yake cewa wadum ala mukaffirati dhanbi akadu hasalatu hadal qudubi, inda Shehul Islam yake wajjahar da mu akan abubuwan da suke kankare zunubai, yake cewa babban su salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya ci gaba da jero abubuwa da yawa har ya zo da mu wannan baiti na 97, inda yake gaya mana daga cikin abubuwan da suke kankarewa bawa zunubai, sai ya kawo magana koyar da yara ƙananu karatu, ta'alimu subiyatin. Ta'alimu subiyatin salatu safi wa kullu dhaka zakaru fi suhufi. Yace ta'alimu subiyatin, koyar da yara ƙananu. Mun yi bayanai cikin karatukan da suka gabata. Sannan yau za mu ƙarasa wannan baiti salatu safi, saboda abubuwa guda biyu Maulana Shehul Islam ya magana a ciki, koyar da yara da kuma sallar jam'i, sallah a cikin jam'i. Ita kam daman ɗariƙar Tijaniya wanda zai karɓe ta, ko kuma mu yi magana da wanda ma bai santa ba. In aka ce mecece ɗariƙar Tijaniya ne, ga wanda wala Allah daga nesa yake ko ya samu wasu labarai ta hannun waɗanda ba masoyan abun ba ne, sun ba shi labarin wani abu saɓanin gaskiya. Mu da muke 'yan ɗariƙar Tijjaniya, in ka tambaye mu me ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙa a luga hanya, a sunnatu da a ɗariƙatu, in ka duba ƙamusu na Larabci abu guda ne, hanya a ɗariƙa, sunnatu a ɗariƙa, a sunnatu a ɗariƙa, a ɗariƙatu a sunnatu. To me aikin cikin ɗariƙar Tijjaniya? Aikin cikin ɗariƙar Tijjaniya a yanzu mutum ko yana ɗariƙa ko baya ɗariƙa, ayyukan da ake sun lizimci kowa a yanzu ya yawaita su, sun lizimci kowa. Sai dai kaɗai ɗariƙa da izini ake talƙini, saboda asalin abun talƙini ne. Amma ayyukan cikin ɗariƙa su ne istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Waɗannan su ne ayyukan cikin ɗariƙa: istighfari, salatin annabi, sai la ilaha illallah. To waɗannan abubuwa guda uku da wace siga ake yin su kuma da wani lokaci? Sai in ce maka lazumin safe bayan sallar asuba, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Istighfarin nan astaghfirullah alazim ya wadatar da kai, ko astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ya tsaya a cikin lazimi, amma a wazifa yafi aula, wanda za mu zo kan maganar wazifa.
Istighfar muna kan lazumin safe, kai mai jina ko kai mai kallo na a duk inda kake. Lazumin safe istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Idan ka yi istighfari 100 bayan ka yi sallah asuba, sai ka yi sallah asuba, dan za a zo a gaya ma sallan ma ba a yadda kake yi kai kaɗai ba, sai dai inda larura. In dai ka ci kaɗan ɗariƙar Tijjaniya, in dai fa ba wani abu ka ɗebo kuma kanka ba. In ka ɗebo wani abu wannan ba ruwan ɗariƙa da kai, ba ɗariƙa ba ce, ra'ayinka ne ba ra'ayin ɗariƙa ba. Amma ɗariƙa kam sai ka tsayar da sallah. Shi yasa a yau ƙarashen baitinmu salatu saffi zai magana, wato sallar jam'i. Shehul Islam sai da ya ambata ma wannan talimu subiyatin salatu saffi wa kullu zaka zakaru fi subi. To a salatu saffi din bayan ka yi sallah asuba istighfari 100, astaghfirullah alazim ko makamancin haka, sai salatin annabi 100 da kowace siga in dai alazumi ne. Amma ka yi da siga salatul fati ita ce aula, ka yi da salatul fati ya fi. Amma alazumi in ma baka yi salatul fati ba, ka yi dai salatin annabi 100 ya yi, sai la ilaha illallah 100. Wato asalin abin wato attakalli ne da attahalli da attajalli. Takalli kaman wanka, kaman mutumin da ya je ya dawo daga gona ko noma, ko ya yi gyaran kwata, ko ya yi wani kwadago, ko ya yi wani dako, ya yi dauɗa, ya yi kaza, ko ya zo daga gurin sana'a, san sana'arsa ta bakin mai ce, ko harkar nama, ko harkar kaza, to ana so ya je fada. A misali idan a hankalce za a kwatanta a ɗan adam, sai a ce to ya je ya yi wanka tukuna, sai ya je ya yi wanka. To wanka shine istighfari, tunda fada za a je. To daga wanka ina kyawawan kaya suke? Kyawawan kaya da kamar sa turare su ne salatin manzan Allah. Sai ka zo gidan sayyidul wujudi, kaga istighfari, wanka, sanya tufafi da turare, salatin annabi. To daga nan sai a ji ka a fada, la ilaha illallah shine istighfari, an wanke ka, salatin annabi an jammala ka, ka shiga jamala, ka yi ta'alli, ado kenan. Daga nan fa sai la ilaha illallah. Wannan shine ayyukan ɗariƙa, wanda a yanzu muna ainihin gayawa musulmi, musamman specially na mutanen arewacin Najeriya, bala'o'in da aka shiga, istighfarin nan ko ba kwa ɗariƙa a koma yawan istighfari. Matuƙar da za mu kawo mu kiyamun laila a yanzu, ko mutum yana ɗariƙa ko ba ɗariƙa, ballantana kai ɗariƙar shine aula. In mun koma istighfari wallahi sai mun samu sauƙi. Sace-sace mu akewa, kashe-kashe mu akewa, hana gurin noma mu akewa, kashe dabbobin mu akewa, hana mu masana'anta mu akewa, ƙazafi mu akewa, a kashe ka a garinka, a kashe ka a garin wasu, a ƙona ka a garinka, a ƙona ka a garin wasu. Ina mafita? Istighfari. Saboda haka muna kiran musulmanmu na duniya da kyakkyawan murya kuma da babban murya su dawo su koma istighfari. Kakkace mun baka ɗariƙa, istighfari nan sun alƙur'ani ne. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wallahi istighfari shine maganin waɗannan bala'o'i. Kuma wannan ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, ko ya sani ko bai sani ba, ko ya gane ko bai gane ba, yawan istighfari. To ɗariƙa ita tana maganar ɗora mutane ne a yawan yin istighfari. Ɗan ɗariƙa bai istighfari ba a kullum aƙalli yayi istighfari 230, shine mafi ƙarancin istighfarin ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Dan ita na sani, ita na san auradinta, ban san auradan wasu ɗariƙun ba. Amma mafi ƙarancin istighfarin ɗan ɗariƙar Tijjaniya 230, domin alazumin safe 100, alazumin yamma 100. Muna cikin maganar lazumin safe, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Sai bayan la'asar nan ma sai ka sake maimaita haka. Wannan shi yake kira lazimi, saboda alƙawari ka ɗauka, shi ko alƙawari abin cikawa ne. Wa aufu bil adi innal ahada kana mas'ula wal yufu nuzurahum, wato cika alƙawari bakance kenan. Manzo Allah ce man nazara an yuti Allah falyutihu, wanda duk ya bakancen zai bi Allah to ya bi shi. To wannan ita ce ɗariƙar Tijaniya, ala gafa ta mala. Duk wanda ya tambaye ka me ɗariƙar Tijaniya, ka ce ga abin da ka ji. Sai wazifa ita a jam'i ake yi, sai dai in baka samu ba kai kai kaɗai a inda kake. Amma kada mutum ya san akwai wata da'ira, akwai halka, akwai zawiya kusa da shi da ake wazifar jam'i, mutum ya ce zai ke yi shi kaɗai, ba daidai ba ne. Saboda haka me yake a cikin wazifa? Wazifa ita ma duk istighfarin ce. An zo an zauna bayan an yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai a ci gaba da astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum 30.
Shine a fili astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum 30. Daga nan fa sai salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, ai zuwa ƙarshen salatul fati 50. Daga nan fa sai la ilaha illallah, la ilaha illallah 100. Kaga dai an sake dawowa. Daga nan sai a rufe da salatin jauhara kafa 12. Wannan ita ce wazifa, wannan ita ake a cikin ɗariƙa. Babu wani abin da yake wato sabo wanda za a kawo shi a ce shine waɗannan su ne ayyukan ɗariƙa. Sai dai idan bawa ya yi rusuki a cikin wannan aiki dan ya samu auradi na fadla fadla ƙari na ƙarin kusaci, domin ɗan adam ba taɓa ƙurewa al'amarin Allah, wa anna ila rabbikal muntaha. Daga nan kuma mutum zai iya samun cicciɓawa, wato samun taraki a cicciɓa shi da wasu aurade da za su ƙara masa sanin gashi ga Allah, gashi ga manzan Allah, da sanin girman Allah, ya sallama wa ikon Allah, ya sallama wa manzan Allah, ya san annabi ashe nuru shine nurul akwani ɗin nan mutakawwinatul adami. Amma iyaka ɗariƙa waɗancan abubuwa kuma da za su zo ƙarin falala ne da ƙarin kusaci zuwa ga Allah. Waɗannan shine ayyukan ɗariƙa. Shi yasa nan Shehu Salam ya ce salatu sabbi. To ɗan ɗariƙa in zai karɓa sai an gaya masa, sai ya kiyaye sallah a cikin jam'i. A jam'i ba fa wai ma mutum a ce ya she kaɗai ba, ballantana ma mutum kuma ya ce da sunan ɗariƙa ya je ya kai matsayin da sallar ya daina, to ba ɗariƙa ba ce wannan, shirme sunanta. Allah ya raba mu da shirme kuwa. Yawa babu lokacin da ɗan ɗariƙa zai ce ya samu wani wuridi dan ƙarfin wuridi a ce wai ya samu wuridin da ya daina sallah. Babu wannan a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma babu wannan a cikin koyarwar Maulana Shehu Ibrahim Inyass. Shi mai sallah ne, yana alayhi salatu lillahi summa salamu ala salawatil khams da hari'u hafizu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Iyaka zamani na ina kiyaye salloli biyar a jam'i. Har Shehu ya bar duniya bai daina sallah a jam'i ba, hatta lokacin da yake cikin rashin lafiya sai dai lokacin sallah ya zo a ce lokaci lokaci yayi. Haka Shehu radiyallahu ta'ala ya rayu. Saboda haka duk waɗanda suka ɗebo tambele da niyyar daina ibada, to ba su ba ɗariƙar Tijjaniya, hasali ma sun bar musulunci. Daman dai shi musulmi shi ke ɗariƙa tukuna. Saboda haka wannan shine salatu sabbi, sallar jam'i, sallar jam'i. Sannan idan mutum zai karɓi daga ce ba a shan taba. Yanzu muna gaya matashi ko mai saurare ba a shan kayan maye. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya baya shan taba ta gama gari, ballantana ya koma shan kayan maye. Salahu ahibba iya luhul mubsirin abin yake, ba shan kayan maye. Sannan biyayya ga iyaye, sai an daɗa jaddada ma ayyukan nan dai na sayyidina Rasulullah ake daɗa jaddada maka. Biyayya ga iyayenka uwa da uba, in mace ce biyayya ga mijinta bayan biyayyar uwa da uba. Sannan ɗan ɗariƙar Tijjaniya in ya shiga ba zai fita ba, saboda alƙawari ya ɗaukar wa Allah. Sannan ba zai haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ba. Sannan ba zai yi ziyara ta neman madadi ba. Amma ziyara kaɗai ka ziyarci kowa, ka ziyarci kowa saboda kyakkyawan mu'amala. So ake ka yi kyakkyawan mu'amala da kaunu, ba ma iya musulmi ba. Mun ga Maulana Shehu Salam ya yi mu'amala da kowa, ya yi mu'amala da baƙaƙen kafirai, ya yi mu'amala da Yahudawa, ya yi mu'amala da Nasara, ya yi mu'amala da mutane. Saboda a kai na manzan Allah ne, in baka kyakkyawan mu'amala ba yaushe zaka ja wani? Ai ba za ka jawo wani ba. To mu'amala da mutane, kyakkyawan mu'amala. To abin da ake neman ɗan ɗariƙa kenan. Sannan mutum ya yi ƙoƙari a cikin ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili, Shehu Tijjani ya gaya almajiransa, alal aƙalli ɗan ɗariƙa Tijjaniya kada ya zama na yayi bacci tun daga A ɗin dare har zuwa Z ɗin dare bai samu wani abu na yin nafila ba. To akwai abubuwa da yawa dai a cikin irin wannan. Kuma kada mutum ya amince wa makarin Allah, shine abin da ba mu kashi ba. Makarin Allah, mutum ya ce ai shi tun da ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya ko ya samu wani abu da sunan ya yi al'azakaru tarbiyya, ya ce to an daina komai, shi yana ganin ya samu komai ya daina ibada. To babu wannan a cikin ɗariƙa. To salatu safi muke ciki. Sannan idan za mu kira a zamanance a lokacin da muke ciki, wajibi ne sai mun ɗabbaka isari. Muna yawan maimaita wannan a makarantar nan. Isari, me ake kira isari? Fifita buƙatar waninka akan taka. Wannan abin da musulmai fa muka rasa yanzu kenan. Sai mun daɗa ɗabbaƙawa umuman ga musulmai gaba ɗaya. In an zo ala taksisi a bisa na jiki jikinmu, isari, Ga wani abu ya zo, kana da buƙata, ga wanda ya fi ka buƙata, to sabon manzon Allah sai su fifita buƙatar dan uwansu akan tasu. To haka ake so mu yi ta ɗabiki, ko da mu ɗabbaka 100% ba, mu dinga kamanta isari, mu nema wa mutane mafita, kuma da cire mummunan zato, da gyara wa 'yan uwa abin da suka yi na kuskure dan Allah, da nasiha dan Allah. Isari ɗin nan, mu yi ƙoƙari mu raya ɗan adam, mu yi ƙoƙari mu sa farin ciki a cikin ci gabanmu. Wannan kullum muna maimaita wannan. Sannan mu saki falalar Allah a duk wanda ta bayyana a hannunsa. Abin da muke nufi, duk wanda Allah ya fifita shi, ya haɗa shi da wata falala, ka taya shi murna. Domin in ma ranka ya ɓaci, Allah ba fasa ba zai ba fa. Kaga faɗan da Allah kake yi. To sai mun yi watsi da hassada, mun saki ranmu. Duk falalar da ta bayyana a hannun waninmu, ko ba ma ƙaunarsa a zahiri a fuska bai mana ba, to lallai ya zama a zuciyarka ka sake lamarin nan. Allah da so ya damu musulunci ya daka. Innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akul muslim. To mu saki falalar Allah. Sannan mai taɗauri da taɗauri na zamaninmu. Yanzu mu da zamaninmu muke aiki. In muka tafi shikenan, sabon zamani za a yi kuma. Ma'ana taɗauri da zamani, duk damar da ka samu a lokacinka, a zamaninka, ka yi amfani da ita wajen aikin Allah. To wannan salatu saffi wanda Shehul Islam zai karasa mana shi mai wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhul Adabi, sai ya ce ga hadisi nan dangane da salatu safi. An Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawman as-subha yawman as-subha faqala ashahidun ashahidun fulanun. Daga Ubayyu dan Ka'ab. Ubayyu dan Ka'ab ɗaya ne daga cikin makarantar Alƙur'ani na gaban manzan Allah. In ba a manta ba, shine wanda Sayyidina Umar ma ya sanya shi limami a sallar asham. To shi da Ka'ab, wato hadisin yanda ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama as-subha. Salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman as-subha. Wata rana manzan Allah ya sallaci asuba da mu, sallah asuba. Faƙala, sai manzan Allah ya ce a shahidun fulanun. Annabi yana cikin ɗin sahabbansa, yana shine wai tafakkadu ashabahu ko wai su'ala amma gaba anhu. Yana tambaye sahabbansa ina wane, ina wane, iya ban ga wane ba, lafiya shi lafiya. Sai manzan Allah yake tambaya, shine salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman asubha. Manzo Allah ya salla asuba da mu wata rana. Faƙala, sai ce a shahidun fulanun, shin wane ko ya zo? Kalu, suka ce la, a'a. Kala, sai manzo Allah ya ce a shahidun fulanun, wane fa ya zo? Kalu la, suka ce wane bai zo ba. Kala, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ku sani wannan sallah ta asuba, inna hataini salataini, waɗannan salloli guda biyu, wato yana nufin sallar isha kenan da sallar asuba, asaqalu salawati alal munafiqina, sallah ce mai nauyi ga munafikai. Munafikai ba su cika zuwa sallar jam'i ba ta asuba, munafikai ba su cika zuwa sallar jam'i ba ta isha. To a nan akwai duka, a wallahi akwai duka da yawa. Al'ummatai da muke raya yanzu ba a sallar isha suke samun misa, wato gocewa ba, rasawa ba. Sallar asuba ce matsala. Mutum ya ƙoƙari ya dinga samun sallar jam'i ta asuba. Allah ya azurta mu da wannan alfarmar sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Walau ta'lamuna ma fihi ma la ataitumuhuma walau habwan. Manzon Allah ya ce da kun san abin da yake cikin sallar asuba da sallar isha ta jam'i, wallahi da kun zo koda da rarrafe ne, alal rukabi, akan gwiwoyinku, koda da rarrafe ne da kun zo, da kun san abin da yake ciki. Annabi ya ci gaba da cewa wa inna saffal awwala ala misli saffil mala'ika walau alimtum ma fadilatuhu labtadartumuhu wa inna salata rajuli ma'a rajuli azaka min salatihi wahdahu wa salatahu min ar-rajulayn azaka min salatihi ma'a ar-rajuli wa ma kahura fa huwa ahabbu ila Allah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna saffal awwala, sahun farko, ala misli saffil mala'ika, matsayinsu Ya kai matsayin irin matsayin sahun mala'iku da Allah yake cewa safati saffa ɗin nan, sahun farko a wannan matsayin yake. Manzo Allah ya ce walau alimtum ma fadilatuhu, wallahi da kun san meye matsayin sahun farko, labtadartumu, da kun yi gaggawa sai kun yi rige-rige akan sahun farko. Manzo Allah ya ce wa inna salatar rajuli ma'ar rajuli, sallar mutum tare da mutum abokinsa, ma'ana sallar mutum biyu kenan, domin shi jam'i daga mutum biyu ya kama, daga mutum biyu matsayin jam'i yake. To idan mutum uku suka yi jam'i, ladansu da falalansu da matsayinsu ta fita mutum biyu. Idan mutum huɗu ne ta fita mutum uku. Idan mutum biyar ne a jam'i suna da matsayi da ya fi na mutum huɗu. Haka dai ƙari ƙari ƙari. Shine abin da hadisin yake nunawa, shine wa inna salata rajuli ma'a rajuli azaka min salatihi, ta fi tsarki fiye da sallar sawa da shi kadai. Wa salatahu ma'a rajulaini, idan mutum ya je jam'in da su uku ne, wato shi da mutum biyu, a zaka min salatihi ma'ar rajuli, ya fi ta fi tsarki da tsafta fiye da sallarsa tare da mutum ɗaya, wato sallarsa ta mutum uku ta fi ta mutum biyu. Wa ma kasura fa huwa ahabbu, abin da ya yawaita to shine yafi soyuwa ilallahi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawuda da Abu Dawuda, wa Nasa'i da Nasa'i, wa Ibn Khuzaima da Ibn Khuzaima da Ibn Hibbana duk sun rawaito wannan hadisi. وعن انس رضي الله عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم جلوسا فقال إن الله تعالى آتاني خصالا ثلاثا، آتاني صلاة في الصفوف، وآتاني التحية وإنها لتحية أهل الجنة، وآتاني التأمين، ولم يؤته أحدا من النبيين قبلي إلا أن يكون الله آتى هارون يدعو موسى ويؤمن هارون. رواه ابن خزيمة وتردد في ثبوته. Daga sayyidina Anas dan Maliku, sayyidina Anas namu.
Na'am.
Eh, sayyidina Anas nan namu, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce wata rana mun kasance a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zaune, muna zaune a gaban manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce Allah ya bani wasu manya-manyan ɗabi'u guda uku. Allah ya azurta ni da wasu manya-manyan ɗabi'u da bai ba kowa ba guda uku. Wasu hadisan zaka ji na uditu khamsan, wani hadisan uditu sittan, an bani biyar, ba wani wanda aka ba irin wannan. Wani gurin kajin manzo Allah ya ce Allah ya keɓance da abubuwa guda shida wanda babu wanda Allah ya ba wannan abun sai ni, ji sai na Rasulullahi. To a nan sai lissafi da uku. Yanzu za mu ji abubuwa guda uku da Allah ya ba manzan Allah shi kadai. Wato annabi yana da personality kenan. Yace a ɗani salatan fi suhubi, Allah ya azurta ni da sallar jami'i. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah, musamman da aka yi Mi'raji, ya ga mala'iku jinsi jinsi, wasu a tsaye, wasu a ruku'u, wasu a sujjada, wasu a zaman tahiya. Wannan ibada ta burge sayyidina Rasulullahi, sai Allah ya azurta manzan Allah da ita, ita ce sallar jami'i. Ya ce Allah ya azurta ni da sallar jami'i, kuma wa ni tahiyyata, Allah ya azurta ni da assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce ni aka ba wannan, ni da al'umma ta, ita ce gaisuwar yan aljanna. Allah ya azurta ni da ita, ya keɓance da ita. Sannan ya ce wa ɗani ta'amina, wa ɗani ta'amina, Allah ya bani wato ta'amin, amin ɗin nan. In an yi ghairil maghdubi alaihim wala dallin, amin. Ni aka ba wannan, ni kadai, ba wani annabi da aka ba wannan amin. A bashi kuma a ce duk al'ummarsa su yi. Yace ko da yake shine walam yuti ahadan minan nabiyina qabli, ba a baiwa kowane annabi da suka zo kafin ni ba, illa an yakuna Allahu a ɗan Haruna. Sai dai a ɗarafin tarihin Annabi Musa da Haruna, Annabi Musa yana addu'a, Annabi Musa yana addu'a, Haruna ya ce amin amin. A nan Annabi Musa kaɗai aka azurta da Haruna don ya ce masa amin in yana addu'a, amma ba fa al'ummarsu ba. An gane abin da manzo Allah yake faɗa?
Na'am.
Shi manzo Allah an ba shi kuma an ba mu. Ko a yau ai mun ce amin.
Na'am.
Da zuwa sallah asuban mu ai mun ce amin. To amma sauran al'ummatai ba a ba su wannan ba. Iyakaci Annabi Haruna ne kadai Annabi Musa yana addu'a, shine qala qad ujibat da'watukum ɗin nan, an amsa addu'a ku. To wannan amin din Annabi Haruna yayi wannan amin ga Annabi Musa. Yace amma a baiwa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi, a baiwa sauran al'ummatan wasu, to ni aka baiwa al'ummata, ji sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji fa albarkacin manzan Allah duk muka samu wannan. Wannan hadisi Ibn Khuzaima ya rawace shi, ko da yake yayi kai kawa cikin tabbatarsa. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي ناحية الصف يسوي صدور القوم ومناكبهم، يقول: لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. قال: وكان يقول: إن الله وملائكته يصلون على الصف الأول أو الصفوف الأول. Wannan hadisi daga Bara'u dan Azibu, Allah ya ƙara yadda gare su.
Amin.
Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya atina ya tasufuf. Idan za a yi sahun sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kai kawo, ma'ana daga ƙarshen sahun ya kawo farkon sahun, daga ƙarshen sahun ya kawo, sai ya daidaita mutane kamar yadda za a yi fareti. Kaga haka faretin sojoji ya tsara suke da na yan sanda da na migration da na sauran masu ɗamara. To sau sau na al'umman manzan Allah haka ake so su daidaitu daidai wa daida. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kai kawo a cikin sau, yayi kai kawo a cikin sau sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To idan annabi yayi haka, kamar da shi wannan hadisi zai nuna, nahiyatu saffi yusawwi sudural qaumi, yana daidaita kirazan mutane, jami'in ƙirji ne, yana daidaita su, wa manakibahum, da kafadun su. Ya qulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kance: la takhtalifu, kada ku saba, fa takhtalifa qulubukum, zukatanku sai su saba. Kada ku dinga sabawa, wato ba daidai ba ne a dinga raba sahu, wato a haɗu, saboda wannan yana daɗa haɗa ƙarfin zuciya da soyayyar al'ummar manzan Allah.
Sallallahu.
Kada wane yana yin wancan, wane yana yin wancan a fazazan, kada a dinga yin irin wannan. Sai ce zuciyarku za ta samu rarrabuwa. Ƙala ya ce wa kana yaqulu, manzan Allah yana cewa inna Allah, Allah yusalli, yana yarda, wa mala'ikatahu, mala'ikunsa, yusalluna, suna yin addu'a, ala saffil awwal, akan sahun farko. Su yau sahun farko a sallah suna da wani matsayi na daban, ‘yan gaba-gaba ne. Allah ina yarda da su, mala'iku suna yi musu addu'a, suna nema musu gafara. Awis sufuful uwali, ko dai hadisin caye ala saffil awwal, akan sahun farko, ko kuma ala sufufil uwal, akan sau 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 na farko. Ai abin da wannan kalmar ta take nufi akan sau sahun farko. In an ce akan sahun farko a iya masallaci ɗaya, a ba a iya masallaci ɗaya ba, ko ka awus sufufil awwal akan sau sahun farko. In masallaci A za su yi sallah akwai sahun farko, masallaci B ai akwai sahun farko, to dukansu sufu uwal kenan, wato sawaye na farko farko kenan. An gane bambancin wannan audin aiko?
Na'am.
Yawa. Ibnu Khuzaima a Ibnu Majah ya rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake sahihi. Sannan yake cewa wa anil Bara'i, shi ma dai wannan hadisi ne na Bara'u dan Azib. Wa anil Bara bin Azib radiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yati as-saffa min nahiyatin ila nahiyatin fayamsahu manakibana aw sudurana wa yaqul la takhtalifu فتختلف قلوبكم. قال: وكان يقول: إن الله وملائكته يصلون على الذين يلون الصفوف. رواه أحمد وابن ماجه. وزاد: ومن سد فرجة رفع الله بها درجة، وما خطوة أحب إلى الله من خطوة يمشيها يصل بها صفا. رواه أبو داود وابن خزيمة. Daga Barau dan Azibu, Allah ya kare yadda gare shi.
Amin.
Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya ci saffa, in an yi sahun za a yi sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa sahun min nahiyatin ila nahiyatin. Wato idan mu anan sallan mu gabas muke kalla, abinda wannan min nahiyatin ila nahiyatin din abinda yake nufi, tunda mu yanzu mu nan gabas muke kalla ko?
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zo sahu daga arewa sai ya zo kudu, daga kudu sai ya zo arewa.
Wato tun daga farkon sahun sai ya je ƙarshe, daga ƙarshe ya zo farko, yana daidaitawa, kai daidaita, kai daidaita, haka manzo Allah yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Fayamsahu manakibana, ya shafi kafadunmu, aw sudurana, ko kiran zanmu, wa yaqulu, yana cewa la takhtalifu, kar ku saba, la takhtalifu, kada ku saba, fa takhtalifa qulubukum, zukatanku sai su saba. Bala mai rawaicin hadisi ya ce wa kana yaqulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa inna Allah, Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna, suna yin salati. Wato Allah yana yin rahama, mala'iku suna yin addu'a, suna nemawa al'umma gafara, alal ladzina yaluna suhufa, waɗanda suke biye wa sahu tun daga sahun farko, sai yan sahun farko sun samu, sannan yan sahu na biyu su samu, sai yan sahu na biyu sun samu, sannan sahu na uku su samu, sannan sahu na uku su samu. Shine yaluna suhufa. Imam Ahmad da Ibn Majah suka rawaito wannan hadisi. Ibn Majah ya ƙara cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man sadda furjatan, wanda yana sahu na uku ko yana sahu na biyu, sai ya hango wata kafa a sahun gaba ba a cike ba, sai ya ƙoƙari ya sauri ya je ya cike ta saboda sahun ya daidaita, saboda mutanen su daidaita. Ana samun irin wannan, kana sahu na biyu a sahun gaba sai ga wani kafa mutum ɗaya zai iya shiga, amma mutum ba zai shiga ba kaka shiga kuma ka takura musu yawa. Amma inda zaka cike wannan kafa, wanda ya haka shine wa man sadda furjatan, wanda ya je cike wata kafa, rafa Allahu biha darajatan, Allah zai daga daraja, ya daga wannan bawa daraja da wannan cike kafa da yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma khatwatun, babu wani taku, duk wani taku na duniya, wato taki, ba taki na wannan taku, tattaki, ai ba shi yana cewa tattaki, wato daga kafa da daga kafa ta tafiya. To babu wata daga kafa da za a yi tattaki mafi daraja da matsayi a gurin Allah, shine wa ma khatwatun ahabbu ila Allah, babu wani tattaki da yafi soyuwa a gurin Allah min khatwatin yamshiha, fiye da tattakin da shi mutum yayi, ya sulubiha saffan, da zai je i cike wani kafa ta sau, wannan tafi daraja a gurin Allah. Duk inda zaka je bai kai wannan daraja ba, wannan tattakin da kai. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Khuzaima. Abu Dawud ya rawaita hadisin da Ibn Khuzaima. Wa an Aisha radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala alladhina yasluna as-sufufa. Rawahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihun ala shart Muslimin. Daga sai da Aisha babarmu, Ummul mu'minin kenan, Ummi Abdullah, Allah ya kare yadda gare ta.
Amin.
Nan ya ce wa Aisha ta radiyallahu anhuma, haƙƙi anan ya ce radiyallahu anha saboda ita kaɗai ce, an gane yawwa. Amma da ya ce wa an Aisha ta binti Abi Bakarin, sai ce radiyallahu anhuma saboda ita da mahaifinta. Amma anan ya ce radiyallahu anhuma, radiyallahu anha shine a aula. An Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, qala annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, Allah duk lokacin da aka haɗe Allah da mala'iku, aikin Allah daban, aikin manzan Allah daban. Haka a wajen salatin manzan Allah, Allah yakan yi rahama, mala'iku suna neman gafara ga suwa? Alal lazina yasiluna suhufa, ga waɗanda suke sadar da sau, sadar da sau, wato darajar da ake samu kenan. Tare ku da cewa ko da mutum ya yi sallah a kharijan anu sabbi, sallarsa ta yi, sai dai karanci. Yawa, Ibnu Khuzaima ya rawaito wannan hadisi da Ibnu Hibbana, Imam al-Hakim ya rawaice shi. Imam al-Hakim ya ce hadisin ingantacce ne a bisa sharaɗin wato ruwaya ta Imam Muslim. To anan yan uwa, wannan ƙarashen baiti na Maulana Shehul Islami da ya a wannan baiti na 97, sharhin da malam ya kawo ya zo ƙarshe, wanda shine darasin mu. Sai dai kullum wannan nasiha da ake kamar yadda aka buɗe da ita, tunda al'ummar musulmai muke magana da su, lallai yana da kyau mu shiga taitayin mu, mu koma zuwa ga Allah.
Mun buɗe da maganar falalar istighfari. To fa gafata malam, ko baka ɗariƙa, a yau da mutanenmu na arewa iya jihohinmu 19 kaɗai a ce za mu dukuba, kowa ya ɗau komawa zuwa ga Allah ga istighfari, a ce a ɗau wani adadi ba ma na ɗariƙar ba, to waɗansu abubuwa duk sai sun mana sauƙi. Ai duk lokacin da ka ga wata ɓarna, to shi dama Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah shi ba ya canji, yanda Allah yake Allah haka yake. In kuka canza sai ya canza. To mu canza mu koma zuwa ga Allah, mu kamanta gaskiya, mu kamanta amana, mu yawaita istighfari. Domin akwai wasu abubuwa da suke afkuwa a cikin al'umma ta musulmai, kuma an zo ƙasa ƙasa ta tamu, abun kunya, abun mamaki wasu lokuta yanda ake karnantuwa akan abun duniya, rigima akan takalib ana duniya. Wato abin da ake takalib, rigima akan harkar duniya. Kuma wani abun zai baka mata kai ci. Yau a cikin wani abu da ni nake gani, yau da za a ce wane ya san wane, in dai wannan wane babba ne, wai babban abin da ake tunani to ya samu duniya. Ba za a yi tunanin cewa a haɗuwa Allah ba. Wannan hanyar tamu ta sufanci hanya ce ta gundarin abin da take so ta angiza ka, ta haɗa ka da Allah. Ba a ce ka duniya ba in ta same, amma ya zama a ce babban iyaka abin da mutane suke lissafawa duniyanci. In ka ga gaba tsakanin wane da wane, wala Allah kawai duniya ce ta haɗa. To Allah ya raba mu da wannan.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya ƙara mana soyayya. Ɗariƙa ɗariƙa ce ta soyayya, ɗariƙa ce ta girmama juna. Ai haka tun farko ya gaya mako mu'azziman li'alihi jami'a la siyamal hasatu kun mudi'a, kamar yadda yake faɗa a nan. Za mu rufe da waɗannan baitoci nasa inda yake cewa يقول إبراهيم نجل العاجي عبد الإله بدرنا الواهاجي من بعد بسم الله ثم الحمد لله ذي الطول العظيم المجد نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التجاني طريق مال الفضل والرضوان أسس بالسنة والفرقان. Kaji fa, ussisa bis sunnati wal furqani. Tariqa Tijaniya an gine ta akan sunnar manzan Allah da Alqur'ani. To gashi muna ta jin karo da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzan Allah. Allah ya bar mu a cikin wannan tafarki, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Mai kallo na, Na mai tambaya yana cewa,
Na'am. Akwai mai tambaya. Ya ce menene hukuncin yi wa Kirista sallama?
Eh, shi kiransa ba a yi masa sallama, sai dai in ta zama urfu, wato kamar ta zama yare.
Na'am.
Wato abin da ake kira urfu, wasu kalmomi na addini sai ya zamana a cikin al'ummar da ake tare da su ba musulmai ba, sai ya zamana kamar ma abin ya zama yare na Hausa. Kamar yanzu in an yi wa kiristan arewa wato sallama, kamar ma an ce da shi sannu ne.
Na'am.
Ai, amma idan ba urfu ta zama ba tsakaninka da shi sannu.
Na'am.
Eh, sannu da makamancin irin wannan.
Na'am.
Amma shi musulmi shi ake wa sallama. Eh, musulmi shi ake wa sallama. Afashu salama wa adi muta'ama wa sallu bil laili wan nasu niyamun tadkhulul jannata bi salam.
Na'am.
Wani hadisi ne na Imamu Muslim, kuma hadisi ne wanda Abdullahi dan Salam ya ce farkon zuwa manzon Allah Madina, ina zuwa na duba shi na tabbatar wannan mai gaskiya ne.
Na'am.
Ya ce ba zan manta ba, farkon abin da manzon Allah ya faɗa sai ya ce ayyuhan nas afashu salam wa atimu ta'am wa sallu bil laili wa nasu niyam tadkhulu jannata bi salam.
Na'am.
Eh, hadisi Ibn Salam kuma. To sallama musulmi ake yi wa.
Na'am.
Ba wa kirista sallama sai dai in ta zama urfu, ma'ana in ta zama jiki.
Na'am.
Kiristan arewa yanzu wanda aka rayu da shi, ko rasuwa aka masa, dan ce ya haƙuri, sai ce haƙuri sai ma'aiki. To na ma'aikin shi kansa abin ya zama yaransa, amma bai ma san ma'aikin da yake faɗa ba.
Gaskiya ne.
To in irin wannan ne babu matsala.
Su ma za ga suna yi wa kansu sallama.
Eh, su ya su kan za ga saboda ya zama yare. To ya zama shi za mu kawo idan abu ya zama urfu, wannan ba ka da laifi dan kai masa sallama, saboda da urfu kai masa ba ta musulunci ba, da urfu din kai masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, akwai wani mai tambayar?
Na'am.
Su da suke yi.
Su da suke
In sun zo wurin musulman sai ka ga suna musu.
Sai ne assalamu alaikum, ya ce wa alaikum. Haka hadisi ya ce wa alaikum ake cewa, sai an ce assalamu ɗin wa kai gare su ba. Eh, wa alaikum shine abin da yake kullum abin da ake neman musulmai a yanzu, musamman a yanzu da musamman mu mutanen arewa ko mutanen Najeriya muke cikin tsaka mai wuya, mu'amala ta yi daidai da lokacin da ya kamata, zaman lafiya ake nema. Yawwa, shi addini mu'amala ce. Sayyidina Rasulullahi, Waɗanda suka bi shi cikin, in ka kasa wanda suka bi shi kashi 100, kashi 80 ba da takobi suka bi shi ba, kyakkyawan mu'amala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani kyauta ce take jawo shi, wani haƙuri ne yake jawo shi, wani afuwa ne yake jawo shi, duka suka bi sayyidina Rasulullahi. Yanzu mu'amala ya kamata mu jaddada, mu canza. Kaga ai shi Alqur'ani bai hana mu cin abincin su ba, Alqur'ani bai hana mu cin abincin Kiristoci ba, bai hana mu cin abincin Yahudawa ba, matakar Kiristocin ne, matakar Yahudawan ne. Ba mu ce ma baƙaƙen arna ba, baƙaƙen arna abin da suka yanka ba za mu ci ba, amma abincin su da suka dafa ba da abin da suka yanka ba, za ka iya cin abinci. Na koda bakin kafiri ne, to ya sai da mangwaro, ba za ka sai mangwaron sa ka sha ba saboda shi kafiri ne. Na fata a fahimci wannan. Yawwa, sai waye kuma? Shikenan ko? Alhamdulillah. Na'am, ya waraka yi. Alhamdulillah. To mai kallon mu, ga lamba nan, ka iya taba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. In ka ji inda muka yi kuskure ka gyara mana, muna karɓar gyara, ko inda za ka ba mu shawara muna karɓar shawara, ko kuma mu ka nemi shawarar mu. Domin a cikin abubuwan da muka yi faɗakarwa, kaga mun yi magana akan waɗanda suke baki da ɗariƙar Tijjaniya ba sa sallah, kaga ba ɗariƙa ba ce. Ko wanda za su zo su gano wani abu suna tambele da sunan wai su sun gano wani abu, kaga ba tafi Ibrahim ba ce. To idan ka duba kuma gaba ɗaya kulliya ma duk muna da guraren da ya kamata su, wanda kuma zai ce ɗariƙa iya ta gidansu ce ba, shi ba shi da laifi. Wanda zai ce ya kanka ne abubuwa, duk abin da ya zo zai ce in ba nasu ba, wannan akwai a cikin ɗariƙa? Kaga ba wani a cikin ɗariƙa. Saboda haka idan an taɓa sama dole sai an taɓa ƙasa. Da yawa wasu yaran da suke shiga tambele irin wannan sun rasa ma inda za su fake ɗin ne, sai gamu da bijirarren jagora mai barna ya nuna musu barna. Dole sai mun kalli ina ne gabanmu, ina ne bayanmu. Ita ce magana ta gaskiya. Ba zai yiwu aiwa ɗariƙa da faida iyaka iyaka yanzu ma an kai ka wahalar da kanka gaskiya, saboda Allah ya saki zamanin. To Allah ya gyara halayen mu.
Amin.
Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wannan gari da muka waye gari a ciki na Kunkumi, Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Allah ya tabbatar da dukkanin alhairi.
Amin.
Masu jagorancin garin, Allah ya sa su gama lafiya.
Amin.
Da limaman garin da shahannan garin da kuma su waɗannan yan uwa wanda abokanmu ne suka samu karuwa muka zo mu taya su murna. Allah ya sada su da dukkan alhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Allah yana buƙata.